Wani cikakken asararren duniya da lahira ya kashe mahaifiyarsa har lahira ta hanyar caccaka mata wuƙa. Kwanaki 5 da suka gabata an tashi da wata mummunar musiba a ƙasar Kuwait, a inda aka wayi gari wani matashi mai kimanin shekaru 19 ya kashe mahaifiyarsa har lahira ta hanyar caccaka mata wuƙa. Wannan mummunan lamari ya faru ne da misalin ƙarfe 6 na safe. Wannan ɗan ta'adda ya wahalar da mahaifiyarsa sosai domin ya caccaka mata wuƙa har sau 5, a inda ta ce gagarin kunan. Bayan ya kammala wannan aika-aika, sai ya hau motarsa da nufin ya gudu. Jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin kama shi amma ba su ci nasara ba, ya tsere musu, sai dai sun ɗauki lambarsa, dandanan suka yaɗa lambar motarsa a dukkan faɗin ƙasar. Wani ɗan sanda da ke ba da hannu akan danja mai suna Abdulaziz Rashidi ya ga wannan motar kuma ya duba sifofin da aka faɗa tare da lambar motar ya haddace. Dandanan ya dakatar da shi. Yayin da wannan matashin ɗan ta'adda ya fahimci cewa wannan ɗan sandan so yake kama shi, sai ya yaudare shi, ya fito hannayensa a sama, wato ya yi saranda. Sai ya shammaci ɗan sandan ya caccaka masa wuƙa har sau 6. Bayan ya kashe wannan ɗan sanda, sai ya ɗauke bindigarsa, sannan ya hau motarsa ya sake guduwa. Babban abin mamaki, wannan abin ya faru a kan idon mutane, amma kuma mutane suka zama 'yan ba ruwana saboda tsoro, ba wanda ya tunanin ya kwaci wannan ɗan sanda. Wannan shine abin da yake faruwa a kowane guri a kowace ƙasa a wannan duniyar. Mutane sun sanya masifar tsoron mutuwa. Tsoron mutuwa ya sa mutum zai zo da wani ƙaramin makami ya yi kisan gilla a gaban dubban mutane, amma ba za su iya ɗaukan mataki ba saboda kowa yana jin tsoro kada ya rasa ransa. To kaga kuwa dole a riƙa mana kisan gilla a ko'ina. Duk inda wasu 'yan ta'adda suka fahimci cewa gaba ɗayan ku matsorata ne, to fa ko da makami a hannunku wanda ya fi nasu za su iya afka muku, balle kuma suna ganin ku hannayenku babu komai. To bayan wannan halakakken matashi ya kashe wannan ɗan sanda, sai ya sace bindigarsa, sannan ya hau motarsa ya tsere. Bayan jami'an tsaro sun samu sanarwar gaggawa cewa ga inda wannan matashi yake, dandanan suka garzayo wajen. Bayan wani ɗan lokaci suna tsere a mota su da shi suka cin masa. Yayin da wannan matashi ya fahimci cewa 'yan sandan nan sun cin masa, ba yanda za a iya guje musu a mota, sai ya fito daga motar ya shiga cikin wata gona. Dandanan jami'an tsaro suka kewaye gurin da yake, sai ya fara harbin su da bindiga, a inda jami'an tsaron su ma suka fara harba masa bindiga. Sun nemi da ya ajiye makaminsa ya sallama, domin in bai hakan ba zai iya rasa ransa, amma duk da haka gogon naka bai daina harbi ba.
هم بذلوه
Bayan ɗan lokaci suna musayar wuta suka ci nasarar harbe shi. Amma fa duk da haka dai mutumin bai mutu ba. Take anan suka ɗauke shi cikin jini suka wuce da shi asibiti. To akan gadon asibiti ne ya ce gagarin kuna. Asara ta tabbata akan wannan matashi, wannan shine ya rako mutane duniya. Duk wanda yake saɓawa iyaye ba shi ba rahama a wannan duniyar balle a lahira. To yaya kuma wanda ya zama sanadiyar kashe uwar da ta haife shi ta hanyar caccaka mata wuƙa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummar ƙasar Kuwait ta shiga jimami mai girma game da mutuwar wancan ɗan sanda Abdulaziz Rashidi, wanda wannan ɗan ta'addan ya masa mummunan kisan gilla. An gudanar da sallar jana'iza ga ɗan sanda Abdulaziz Rashidi, wanda jana'izar ta haɗa da manya-manyan jami'an tsaro da manyan mahukuntan ƙasar.